BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dára yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, watanni na so da ita nake yin cutiya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke ba shan wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji.
Dan kuka kenan shi ke jawo uwar shi jifa. Yanzu in banda dalilin haihuwa, wannan yarinya har ta isa ta kalli idona ta zo ta gaya min magana har cikin gidana.
Rufaida ce, tabbas ita ce, yana yawan ban labarinta.
Ita ce yayarta ta zo har gidan nan yau ta ci mutunci na, ta yi min wulaƙanci saboda Khalil yana son 'yarsu.
Malam Habibu.
Ranka daɗe, an ce kana nema na ko?
Eh, ƙwarai da gaske.
To.
Yawwa. Abin da ya sa na neme ka, Malam Habibu, ina so ka san da ni da kai duk ma'aikata ne a ofis ɗin nan.
Gaskiya ne, ranka daɗe.
Kuma abin da ya shafe ka ya shafe ni. Tunda tare da kai nake.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To amma akwai gutsuri-tsoma na mutane da ake ta cece kuce a ofis ɗin nan game da ofis ɗinka.
Ni nawa?
Ƙwarai da gaske. Shi ya sa na ce bari in yi ƙoƙari in gaya maka domin a gyara don mu ci gaba daga inda muka tsaya.
Shi kenan, ranka daɗe.
Kuma Yawwa, ka yi haƙuri, ba katsalandan zan yi maka ba.
Na gode.
Amma saboda zaman da muke tare da kai ina fahimtar ka. Ina fahimtar kuma halayen da kake ciki.
Musamman game da rasuwar matarka. Ina kallon duk irin canji da ka samu a rayuwa da irin tunani da yake damunka, duk ina lura da irin wannan abubuwan. Shi ne nake so in baka shawara, ka yi ƙoƙari mana ka yi wani auren, saboda yin wani auren shi zai ɗebe maka kewar ita matar taka da ta rasu.
To ranka ya daɗe, magana ta gaskiya, ko ma me aka ce ya faru ko yake faruwa dangane da rashin mai da hankali kan aiki baya rasa nasaba ɗin kamar yadda aka faɗa da rasuwar matata.
Allahu Akbar.
Rasa matata da na yi komai nawa ya dagule. Kuma na yi kewarta saboda mace ce ta gari kuma mai hankali, mai ladabi, mai biyayya.
Haka ne.
Rashinta a rayuwa ya yi tasiri sosai wajen gurɓacewar duka halin da na shiga. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙari na ga cewa na saitaita kaina, na dawo bisa turba, na yi mu'amala da kowa.
Haka ne.
Tunda dai mutuwan nan kowa dai ita yake jira.
Gaskiya ne.
Inda ta tafi ni ma zan bi ta. Ni inda shawara ce ma da tare za mu tafi.
Allah sarki.
To kuma tunda ita ta yi gaba, a shirye nake nema in bi ta insha Allahu.
Hakan ba shi ne mafita ba. Ai kowane ɗan adam da ka gani da yadda Allah ya tsara rayuwar shi da yadda zai tafi da yadda zai ci gaba da yin rayuwar shi har shi ma Allah ya kawo lokacinsa.
Gaskiya ne, amma ranka ya daɗe, aure ni da na shirya kayana kuma nake shirin in bi matata kuma yaushe zan tsaya kuma.
A'a, a'a Habibu. Kuma Allah yana baka wacce ta fita. To abin da za a yi kawai ka koma ka nutsu, ka samu nutsuwa, ka yi tunanin wa za ka shigo da ita wacce za ta kwatanta abin da ita matarka take yi maka.
Wai kana nufin ranka ya daɗe na sake wani sabon aure?
Ƙwarai da gaske haka nake nufi.
To ai samun mai kamar nata ne da halayya da ɗabi'u shine abin wahala. Hakan ya sa ni na yanke shawarar gwara in ƙoƙari in haɗa kayana ni ma in bi ta.
Shi kenan abin ma da nake so in ji kenan.
Na gode ranka.
Ko da yaushe ka sa ƙaunar manzon Allah ita ce tafi komai a ranka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To wallahi Allah da Annabi suna tare da kai.
Na gode ranka daɗe, kuma na gode da wannan shawara ta uba da aka bani.
Yawwa, Na'am.
Insha Allahu zan bibiya in duba. In Allah ya sa an dace za ka ji bayani.
To shi kenan.
Wannan kuma ɗan gutsuru-tsoma da sa ido da ake min insha Allahu zan gyara.
To shi kenan.
Da yardar Allah.
To babu matsala.
Na gode sir.
Masha Allah.
Na gode.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Madalla.
In na mutu Rabbi gyara min makoma. Ciwo a cikin jiki yake ta girma. Rayuwa da wuya a so na yo na dama.
Yanzu dai Salma ba za ki bar ni in huta ba. Duk sanda kika gani ina hutu a gida sai ki tashe ni ki ce in taya ki aiki ko?
Yanzu kai tsakani da Allah so kake kaga ina wahala kai kuma kana zaune?
To wahala me? Bayan da ban yi da ke ba cewa ɗauko yarinya ƴar ƙarama ta rinƙa koya miki ƴan ayyukan nan amma kika ƙi.
Aikin kwata-kwata nawa yake da har sai an ɗauko min ƴar aiki? Gaskiya ba na so. Ni ma zan iya da kaina. In ma ban iya ni kaɗai ba gashi nan yanzu kana taya ni.
A to ni gaskiya hutawa nake son yi makamancin irin wannan. Ba na rinƙa zuwa kuma lokacin da ya kamata in huta a ce za kuma haɗa ni da aiki ba.
Ya za a yi ka ce ka yi aure ka ce za ka huta? Ai baka ga ta hutu ba.
A wane nafsin aka faɗa haka? A to.
A ya za a yi to ka auro ni sai dai ya ringa wahala kai kana zaune.
Haka ya kamata a yi?
Goge can ba.
Goge can? A ga ce wannan
Wallahi ni ban san me yasa lalacin ka yayi yawa, dan Allah da Annabi ka daina irin wannan abu.
Ke karɓi nan ki kai abin nan wannan. A?
Gaskiya bai kamata.
A cafe nan ki gani. A cafe. Kai kai. Gaskiya irin ku ba kwa barin mutane su huta.
To me yasa zan baka ka huta? Ai baka cancanci hutu.
Kai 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 kai. To a ka mu.
Kai, ba wannan lissafin. Kin ga to nan gurin? In dai yana cikin makarantar nan, to anan za mu gan shi.
To, ko kila yau bai shigo cikin makaranta ba ne.
Haba, a wannan yanayin na gab da jarabawa, ta ya za a ce mutum bai shigo makaranta ba? Ya shigo.
Tunda kina son haɗuwa da shi, mu jira shi ko mu ga zai iya fitowa ta wani wajen mu gan shi.
Ni fa ban ce miki ina son in haɗu da shi ba. Ke ce kika ce kina so mu haɗu da shi ki ba shi haƙuri akan laifin da muke zargin sa da shi.
To in dai don wannan kike son mu haɗu da shi, gwara mu tafi wani lokacin ma haɗu da shi sai na ba shi haƙurin.
Wai kai, dama wai maganar tafiyar tana nan goben?
Kai, sosai ma kuwa, don so nake in tashi da wuri da sassafe in isa da wuri.
To kai, mai ma'anar yin hakan? Sai ka ce wani wanda ake koro?
Kai, gidan mu fa mu biyu ne, daga ni sai wana. Saboda haka idan ban yi sauri na je na isa da wuri ba ma fa na gyara ɗakina, to sai dai in kwana a wani ɗakin ba dai a ɗakina ba.
To wai tsaya. To shi wannan kan me yake zaune bai zai aure ba?
Ya taɓa aure shekaru da yawa a baya da suka wuce. Amma kuma daga baya har yanzu bai ƙara samun yayi wani auren ba.
Allah sarki. Allah ya ji kanta.
Amin ya Allah. Ko za mu biya ta faculty ne in kana da abin da za ka ɗauka?
A'a, ni wallahi babu abun da zan yi. Ba ni da wani business da faculty yanzu.
Mu biya mana, ka sani ko mu ƙara haɗuwa da mutuniyar.
Wace mutumiyar?
Me waya mana?
A'a. Da Allah ka bari, tunda department ɗaya ai za a iya ƙara haɗuwa, amma yanzu kawai mu tafi, in hanya ya haɗa mu kawai mu ƙara haɗuwa.
Shikenan, kuma haka ne ba.
Abba, kai yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ma sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane.
Sai Dahir Kori har gidan sama uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane. Da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi. Sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci a
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku bamu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan. Ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa.
Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Hanifa, gayan nan fa da wuya ya biyo ta nan wannan wajen saboda mun yi close to awa ɗaya a nan muna jiran shi ba mu gan shi ba.
Haba ke kuwa, ya aka kika san ba zai zo ba? Mu ɗan ƙara jira, ko awa ɗaya fa ba mu yi da zuwa gurin nan ba.
Haba Hanifa, kina ganin yamma yayi, duk ɗaliban makarantar nan duk sun tafi gida, mu kaɗai ne a cikin makarantar nan ma ina tunani.
Mu ɗan ƙara jira, idan bai zo ba kawai sai mu tafi.
Wai Hanifa, me yasa kike son ki haɗu da guy ɗin nan ne? Ko dai kin fara son sa ne?
A'a, ba haka bane ba. Kawai ina so ku haɗu ne saboda ki masa godiyar karamcin da ya yi mana.
Hanifa, ni dai in ta ni ne, gwara mu tafi gida, ko zuwa gobe ne zan iya ganin shi. Amma in kina son ki gan shi, to ya zan yi, mu ci gaba da jira.
Da gaske fa ina so mu haɗu, amma ba irin haɗuwar da kike nufi ba fa.
Hanifa, da alamu fa kin damu da guy ɗin nan sosai tun ranar da kika haɗu da shi, kika damu da shi duk kika rikice.
Ya cancanci kowace mace ta yi zancen mutum irinsa, musamman idan na tuna halaccin da ya yi min.
Hanifa, abin da ya yi ba wani babban abu ba ne. Dama abin da ya dace kenan, duk wanda ya tsinci kayan da ba nasa ba ne ya mayar da shi.
Ke, ba fa kowa ne mai irin wannan halin nasa ba. Da hannun wani wayata ta faɗa, wallahi da tuni ba wannan zancen ake ba.
Ni dai gaskiya na gaji da jira, in za ki zo mu tafi, taho mu tafi. Zuwa gobe inda rabo za ki gan shi.
To, shikenan. Mu je tunda kin hana ni haɗuwa da shi.
To, gwara dai mu tafi.
Da na sani zuciya take, kuka ido na zuba yake, ga damuwa a rai ya sanya shayi.
Babana ne yake kirana.
Baba?
Salamu alaikum.
Sannu baba, ina wuni?
Lafiya lau Hanifa, ya karatu?
Karatu alhamdulillah.
Yau kin mance da babanki, ko so ɗaya baki kira ni ba fa.
Ka yi haƙuri Abba, ban manta da kai ba, mun fara karatun jarrabawa ne. So tari wani zubin kashe wayar muke yi.
Da kyau, da kyau. Wannan abu ne mai kyau. Yaushe za a fara jarrabawar?
Sati mai zuwa.
To Allah ya bada sa'a. Allah ya wuce gaba. Ina ƙawarki Jamila, na san ke da ita ba kwa rabuwa.
Muna tare Abba, ga ta ma ku gaisa.
To ba ta wayar.
Okay.
Sannu Abba, ina yini?
Lafiya lau, ya karatu?
Alhamdulillah.
Ku mai da hankali, ban da wasa. Duk lokacin da za ku yi ko jarrabawa ko wani karatu ko me, ku tuna da Allah, ku yi wa Annabi salati, sai ku yi iya ƙoƙarinku, kun ji ko?
Insha Allah, Abba.
Insha Allahu Allah zai taimake ku. Yawwa, na gode Jamila.
To Abba, mun gode sosai.
Idan da wani abu da kuke buƙata, ku kira ni ku sanar da ni ko?
To Abba, mun gode sosai.
Allah ya muku albarka baki ɗaya. Madalla, madalla.
Gaskiya abban ki yana ji da ke sosai fa.
Eh mana, kawai dama ya kira ni ne domin ya ji ya miki.
Ni ma yana ji da ni sosai yanda kika san kamar shi ya haife ni.
Allah sarki, duk wanda nake tare da shi, haka Abba yake ɗaukan shi, yana ba duk wani wanda muke tare da shi muhimmanci.
Gaskiya alamu sun nuna hakan sosai.
Ka ga tsaya. Gashi zaka tafi baka faɗa min sunanka ba.
Au, sunana yana da muhimmanci ne?
Sosai ma kuwa, domin kai ne mutum na farko da aka kalawa sharrin sata kuma bai ji haushi ba.
To sunana Haidar.
To ni kuma sunana Hanifa.
Ya yi kyau Hanifa, sai an jima.
Tam, na gode sosai.
Sai a hankali.
Shikenan. Allah ya kiyaye hanya Haidar. Sai ka dawo.
Yanzu da Allah abin da nake so, duk wani abu da zai taso na makaranta, da Allah ka sanar da ni da wuri.
A wannan ai ba matsala ba ne insha Allah.
Shikenan, insha Allah ma ba zan ma wuce 3 days ba insha Allah.
Okay, to ba damuwa. Allah ya tsare. Ni bari samu in koma.
Godiya nake. Eh, ba matsala.
Eh.
Sai mun yi magana.
Yawa. Baby last say eh
Wallahi jiya da tunaninsa na kwana. Gani nake na shaƙu da shi, irin zuciyata ta saba da shi.
Lokacin da na faɗa miki kin fara son shi, ba ƙaryata ni kika yi ba, gashi nan ke da kanki kin kasa jurewa.
Wallahi da gaske ina son shi. Kawai kin san me? Abu ɗaya nake fargaba a zuciyata.
To, menene?
Bana tunanin yadda nake jin sa a cikin zuciyata shi yana ji.
To ke in banda abinki, don me yasa zai saki a ran shi? Shi da bashi da wata alaƙa da ke, kuma kar ki manta fa, ke ce ke da dalilin sanya shi a ranki. Saboda shi ne mutumin da ya miki halacci.
Gaskiya ne, saboda na yaba da hankalinsa da nutsuwarsa da kuma daddaɗan kalaman da suke fita daga bakinsa.
Tun da department ɗinmu ɗaya, na tabbata in dai muna cikin makarantar nan za mu haɗu da shi wata rana.
Jamila, kin ga wannan abokin nasa wanda muka fara haɗuwa da shi ranar da abin ya faru?
Ni ban gane shi ba wallahi.
Ni na gane shi.
To in kin tabbata shi ne, mu je mu same shi.
Tashi mu. Bawan Allah. Barka dai.
Yawa, dama ku ne?
Eh, mu ne, wa kake zato da?
A'a, ba komai. Allah ya sa dai ba waya aka sace muku ka biyo ni ku caje ni ba.
A'a, ba maganan wayan ba ne. Abokinka fa?
Haidar?
Au, sunansa kenan?
Eh shi. Kwana biyu dama ba ma ganin shi, kuma ya ce mana a wannan department ɗin yake.
Eh, duka mu a department ɗin nan muke, amma shi ya je gida weekend Kano.
Dama ba ɗan garin nan ba ne?
A ba ɗan garin nan ba ne, a Kano yake, ni ne a nan.
Kano? To ai ni ma 'yar Kano ce. Don Allah a Kano a wace unguwa yake?
Wallahi ban san unguwansu ba.
Amma dai ya je weekend zai kuma dawo.
To don Allah idan ba damuwa ka bani lambar shi, dama akwai saƙon da za a kawo min daga Kano.
Ba damuwa.
Wai ki tana hannunki?
Okay.
080.
Okay. 080.
39.
39.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alaikum assalam. A'a.
Yaya?
Haidar.
Na'am yaya.
A wannan lokacin asubanci haka?
Yaya ka dai bari.
Kai ko wace mota ka samu haka ta ɗauko ka haka haka a guje?
Wallahi wata mota ce muka samu mai lafiya. Shine muka yi ta gudu kaga har mun ƙaraso.
Kai Haidar, ka daina shiga motocin nan masu gudu. Su kansu bacci bai ishe su ba, balle ku da aka ɗebo. Ka gani nan yanzu na fito ko ƙoƙarin karya ma fa ban ba fa.
Kai. To ai yaya abin da yasa na yi sammako saboda ina so in gyara ɗaki na. Kaga in ban zo na gyara ba waye zai gyara min yaya?
A'a to me wani sammako ka kama magana gyaran ɗaki ko wani abu. Ka biyo hankali ido a buɗe lokacin da komai ya riga abun nan, amma irin wannan kar ka sake.
To shikenan yaya, insha Allah.
Da kar a sake. Shiga ka ajiye jakar sai ka zo mai breakfast gaba ɗaya.
To shikenan yaya. Yaya.
Na'am.
Gaskiya gidan nan yayi ƙura sosai. Na yi mamaki. Ya kamata a nemo wasu su zo su gyara mana gidan nan ko su shashshare mana ko ina da ina.
To waye zai nemo ko kuma wasu za su shigo bayan ga ka?
Haba yaya. Ni yanzu yaya daga dawowa ta kuma a ce zan zo in gyaran gida in yi share-share yadda gidan nan ai ina ba zan iya ba.
To ai ka san ba wanda zai gyara, ni ban fiye son shigo mutane kala kala ba gaskiya. Musamman ma waƴanda ma ba ka san su ba. Kai za ka zauna ka share ka yi abubuwan da ya kamata, ka goggoge duk inda ka ga yayi ƙura ka yi abun nan. To in ba haka ba me amfanin zuwan naka ma?
Yaya da na to ya kamata a ce hutu na zo yi.
A'a.
In ɗan ji daɗi in ɗan sarara ko.
Oh.
In ɗan samu capacity.
A'a, wancan ka neme shi a can amma ba a nan ba. Ba ka ba.
Shikenan.
Yanzu muna karyawa ka je ka canja kaya ka zage ka ɗauko. Akwai sauran duk kayan waƴannan sabulan da abubuwan da suke inda muke ajiye su a store. Ka fito ka zage ka yi. Ga abubuwan yana nan duk da ka gani ka ciccire abin da ya kamata. Ko?
Gaskiya to yaya kawai ka kawo mata gidan nan. Yana fa jin daɗi gaskiya.
Komai lokaci ne, tashi mu je tebur.
Mu je mu karya?
Eh, komai lokaci. Amma wannan dai a zage. Wannan kafet ɗin ma za ka goge.
Yauwa yaya, dama ina son ma wata magana. Yaya ya kamata gaskiya ka daure ka samo min anti ko kuwa?
Anti kuma?
Imana wadda zan dinga gani a matsayin matarka tunda anti Salma ta mutu kuma yanzu yaya sai ka ta zama kai kaɗai in na dawo gidan nan kai ta sa ni aiki ka ce kaza ka ce kaza in tana na za a ɗan rage wasu abubuwan ko kuwa?
To duk ina su anti Khadija, ina Halima, ina Balaraba, duk ina suke? Duk waƴannan antin ba su ishe ka ba sai ka nemi ka jango min abu.
A ba su ishe ni ba yaya. Wa'annan fa suna gidajen auren su ba ganin su nake ba. Ni so nake in ga wadda kullum in na waye gari in na dawo garin nan zan ganta in dinga ce mata anti. Kaga duk wasu abubuwan ai na huta.
Su ma in ka kira su a waya ai ba wani abu.
Ah yaya ba dai kamar fa naka ba. Ni gaskiya ni abin da nake so kenan yaya ni dai a ji wannan roƙon nawa.
To shikenan, ai sai ka zaɓo min antin.
Shikenan. Abin da ma ya kamata kenan kawai zan yi nazari in duba in ga wadda ta dace in haɗa ta da kai.
Kai yanzu baka ma ba kanka dariya ba?
To dariya ka bai yaya ai abin da ya dace ne kuma kai ma ka sani.
Hello, salamu alaikum.
Barka dai Malam Habib.
Barka da yamma.
Assalamu alaikum.
Barka dai.
Wace ce?
Hanifa ce. Ai na san yanzu ka gane ni.
A ina kika samu lamba ta?
Malam Habib, tun jiya na so kafin ka tashi daga aiki mu yi waya domin mu yi wannan maganar. Sai kuma na ji abin ya yi mini nauyi. Shi ne na ce bari na kira ka a waya mu tattauna idan ka koma gida.
Ba damuwa accountant. Allah dai ya sa ba wata matsala ce ta sake tasowa ba.
A wajen abokinka mana, ya ce min wai ka je Kano. Ashe kai ma ɗan garinmu ne.
Ah, ke ma 'yar Kano ce?
Babu wata matsala Habib, ka kwantar da hankalinka. Daman ina son mu yi magana da kai ne Akan batun auren da na baka shawara ka yi. Duk da ka ce mana har yanzu baka samu wadda kuka daidaita da ita ba.
Haka ne yallaɓai, har yanzu ban samu wadda nake ganin za a daidaita ba, amma dai ina jira in ga abin da Allah zai yi insha Allah.
Ni haifaffiyar 'yar Kano ce, gidanmu yana nan a Hotoro.
Mu muna Kwandila, tsakaninmu da ke da nisa ne?
Da nisa, amma haka nan zaka je gidanmu ka karɓo min saƙo.
Habib, idan kana gani babu damuwa, me zai hana ka zo ka nemi 'yata? Ta kusa kammala karatunta a jami'ar mu da take nan garin Kaduna. Kuma bana jin akwai wani mutum da ta tsaye da shi tsayayye wanda yake neman aurenta. Habib, duk da dai 'yata ce, ina matuƙar yabawa da hankalinta da natsuwarta. Ina ganin idan ka auri Hanifa za ta maye gurbin matarka.
A ba ke kin isa ma ki aike ni? Dama kin nema namba ta ne don ki mayar da ni dan aikin ki.
To ai yi wa kai ne. Ka gani ma wata ran idan na je sai ka aike ni duk inda kake so, ka gani ma na karɓo ma.
Yallaɓai, gaskiya na ji daɗin wannan albishir ɗin da kai mun. Domin gaskiya ba ni da burin sai dai in samu wata mace kyakkyawa wacce za ta cike min gurbin matata da na rasa. 'Yar babban gida.
Ba matsala Habib, tunda ka amince, idan ka zo ofis jibi sai mu ƙarasa tattauna zancen nan insha Allah.
Gaskiya kin cika wayo wallahi. Shikenan naji. Idan na tashi zuwa zan kira ki sai ki kwatanta min inda gidan naku yake, shikenan.
Ok, to ba damuwa.
To na gode yallaɓai, na gode. Masha Allah.
Ah, yaya. Na kana ta farin ciki da annashuwa da fara'a wa amma wani albishir ko ka samu wani abu ne?
Haka ne. Wataƙila Haidar, a wannan karan addu'a ka za ta karɓu insha Allah. Za ka samu anti.
Yes. My yaya. Yaya. Capacity.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Majid!
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ina Majid ne?
Umma, na shiga uku na lalace.
Ina yake?
Ban san inda ya je ba, ta ina zan fara
Ya za ki ce min ina yake ba ki san inda yake ba?
Me yasa yake so ya raba ni da Abdulsamad? Me yasa yake so ya saka katangan ƙarfe a tsakanina da farin ciki na?
Ina yake? Ki je ki nemo min shi.
Me yasa yake so ya rusa min duk wani farin ciki da na tanadar wa rayuwata?
Anti, dan Allah ki gaya min abin da ake faɗa haka ne.
Me ya faru?
Ki gaya min abin da na jiyo haka ne.
Me ya faru?
Daga kallo ɗaya na ji na kamu da santa.
Wannan wani irin cin amana ne?
Sannan daga jin muryarta na ji duk wata damuwa ta an ɗauke mita a duniya.
Ɗazu-ɗazun nan Abdulsamad ya gama gaya min irin muhimmancin da kake da shi a cikin zuciyarsa.
Ki bi duniya a sannu Karima, wallahi idan ba haka ba za ki tsinci talatar ki a Laraba.
Sannu gwana ta gwana ne mai mutunci.
Amma magana ta gaskiya Umma, ba zan iya sadaukar da Aisha ba.
Ba ni da tabbacin cewa Aisha za ta zama mallakinka ko kuma ba za ta zama ba. Saboda ni al'amarinku ya fara kulle min kai wallahi.
Idan kika ƙara kuskure kika ƙara zuwa gurin Hajiya kika kai ƙara ta, to wallahi sai na ci miki mutunci.
Aro Multimedia, in conjunction with Rambut Multimedia, presents Abota, produced by Muhammad Usman and directed by Ramadan Booth.
Karfa ka manta, ni na haife ka, sannan kuma mahaifinka ma na yi kishi a kan shi, don haka na san zafin kishi.
Are you talking to me like that?
Kaga Abdul Samadu, ni mahaifinka ga mahaifiyarka.
Da na ji kuwa
Muna umartar ka da ka auri 'yar gidan Alhaji Wada, wato Halima. Wannan shine zaɓin da muka yi maka.
Ni fa matar abokin ka ce. Kuma duka duka bai fi awa ɗaya da ka san ba. Na san ka. Kuma sai ka zo min da wannan banzan magana?
Wallahi Umma, idan aka sake aka ɗaura auren nan, gobe gidajen jaridu da gidajen talabijin da headline ɗina za su tashi. Wallahi zan yi abin da hankali ba zai iya ɗauka ba. Let me tell you,
Duk wani mutumin da ya gigin ɗaura wa ɗana Majid aure a yau, wallahi sai na ɗaure shi ko waye shi.
Allah, postin nake gani a gari. Ana cewa Abdulmajid zai yi aure, ki gaya min gaskiya.
Lillahi umma, na shiga uku. Katin ɗaurin auren sa fa aka turo min. Gobe za a ɗaura masa aure da wata ba ni ba.
What?
Kaɗan daga cikin halin maza kenan. Ke dai kawai Allah ya kyauta.
Abdulsamad, Majid ya cuce ni, ya zalunce ni.
Wannan matar ta ba ta da hankali wallahi.
Rayuwata a cikin zaren da ba zan iya
Wai ɗana Majid fa wai za a ɗaura aure yau, wai ita ta shige gaba ta je ta nemo masa auren, kuma wai yau za a ɗaura.
A true friend always put his friend over random people, but also at same time they want the best of their friendship. But what will you do when you are told a friend is cheating behind your back?
Wai me yasa maza dukanku munafukai ne? Wai me yasa maza ba ku da amana? Wai me yasa maza ba ku da alƙawari? Wai me yasa maza maƙaryata ne ku?
Ya kamata ki saki ranki dai haka. Dan saura 'yan awanni ki zama mata aure, kuma kowace amarya da annuri aka santa.
Ki je ki gaya wa wanda ya turo ki cewa Abdulsamad nawa ne, ni ni kaɗai.
Ƙarya kake mace, baka isa ka raba ni da Aisha ba, na rantse da girman Allah.
Me haka ne Majid?
This movie will be releasing on 20th of September 2025, hitting your screen soon. It Abota! The daylight begins.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan.